Babbar Kotun Tarayya mai lamba 3 da ke zamanta a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi Kano ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Simon Amobeda ta umarci gwamnatin jihar Kano da ta biya Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero diyyar Naira miliyan 10 sakamakon take masa haƙƙi da kuma tsoratar da shi. Tun da farko Aminu Ado ya shigar da ƙarar ne yana roƙon kotun da ta bi masa haƙƙinsa na ɗan adam da yake zargin an take masa. Bayan sauraron roƙon koken, kotun ta yi hukuncin cewa gwamnatin jihar Kano ta biya mai ƙarar Naira miliyan 10, sannan yana da damar yin yawo a ko'ina a faɗin Najeriya. Daga bisani kotun ta bayyana cewa tana da ikon sauraron shari'ar da sarki na 15 ya shigar gabanta. Bayan fitowa daga kotun ne lauya Aminu Ado Abdulrazak Ahmad ya shaidawa wakilinmu cewa kotun ta yarda lallai gwamnatin jihar Kano ta take hurumin da dokar ƙasa ta ba wa sarki na 15 don a kama shi har sai da ingantaccen dalili. Kazalika lauyan gwamnatin jihar Kano Barista Ibrahim Isa Wangida ya bayyana cewa wannan hukunci da kotun ta yi nasara ce a gare su, domin ba a taɓa mutuncin Sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi ba, inda masu ƙarar suka roƙi kotun ta cire shi daga gidansa, amma kotun ba ta bayar da dama ba. Ya ƙara da cewa za su sanar da wanda yake wakilta idan akwai yiwuwar za su ɗaukaka ƙara. A ɗaya gefen kuma babbar kotun tarayya da ke zamanta a dai Gyaɗi-Gyaɗin ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Liman ta ayyana cewar ba za ta dakata da shari'ar da take yi tsakanin Aminu Babba Ɗan Agundi da gwamnatin Kano ba. Tun da fari dai kotun ta yi wani ƙwarya-ƙwaryar hukunci a kan batun hurumin, inda ta ayyana cewa tana da hurumin sauraron shari'ar kan batun take haƙƙin ɗan adam. Hakan ya sanya gwamnatin Kano ta ɗaukaka ƙarar. Kuma lauyan gwamnati Barista Ibrahim Isa Wangida ya gabatar da roƙon a gaban kotu, inda ya roƙi kotun da ta dakata tunda dai sun ɗaukaka ƙara a kan matsayar kotun. Yayin da yake bayyana matsayarsa, mai shari'a Liman ya ayyana cewar ba zai dakata ba, zai ci gaba da yin shari'a tunda ba kotun ɗaukaka ƙara ce ta dakatar da shi ba, kamar yadda majiyarmu ta rawaito. Idan dai ba a manta ba, Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar da ƙarar ne yana ƙarar gwamnatin jihar Kano da Majalisar Dokokin Jihar a kan batun dokar masarautun jihar Kano ta shekarar 2019, wanda Majalisar Dokokin wannan lokaci ta rushe.